الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه.
وإن هم إلا يظنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون وإن هم إلا يظنون. الشيخ عبد الله ya ce ولما خاطب علماء اليهود أردفهم بعوامهم الذين قلدوهم على ذلك، لأن على العالم أن يعمل بما علم وعلى الجاهل أن يترك. ولما lokacin da
Wasu sai da suka fahimci Attaura fahimta ta haƙiƙa ne, sannan suka saba ma Allah madaukakin sarki. Wata hari sannan kuma da wato canza ayoyin Allah, sun canza ayatul rajmi, kamar yadda wasu suka yi zina daga cikinsu, suka ga ba za su iya jehe su ba, sai suka ce a ɗauki hukuncin nan a kai shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, zaton su cewa kila shari'a ce za ta saba mata su. Lokacin da suka zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya hukunci akan jiwa, sai suka ce ba haka nan na ba. To Allah ya sa Abdullahi ibn Salam na tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce haka nan hukuncin ne yake da jiwa na ko da ko cikin Attaura. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya cira tare da shi cewa su taho da littafin yasu. Lokacin da suna karantawa, da suka kai zuwa ga wurin, sai suka tsallake, suka dahe sa hannu suka dahe. Sai Abdullahi ibn Salam ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka ce wannan ya ɗauki hannu ne nan wurin nan, saboda Annabi ummi na, la yaktubu wala yahsib wala yaqra. To kaga suna canza ayoyin Allah, ayoyi da dama sun yi magana kan wannan. Don shi cikin wani hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce law amana bi ashratu min al-yahudi la amana bi al-yahud. Wallahi da abin a ce a samu mutum 10 daga cikin Yahudawa sun imani da ni, la amana bil yahud, da duk Yahudawa sun yi imani da ni. Amma ba a samu mutum 10 ba, ana nufin malamai. Wannan ita ce riwayat al-Imam al-Bukhari. Riwayat al-Imam Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce law taba'ani asharatun min al-yahud lam yabqa ala wajhi al-ardi yahudiyyun illa aslama. Law taba'ani asharatun min al-yahud, da a ce mutum 10 daga cikin Yahudawa sun bi ni, to lam yabqa ala zuhriha, ba za a samu wani bai Yahudi akan fuskar ƙasa ba, illa aslama bi, face ya musulunta, wato da ya imani da ni. Riwayar al-Imam Ahmad ya ce law amana bi ashratun min ahbaril yahud, da a ce a samu mutum 10 daga cikin malamansu, kenan ba duk Yahudawa ake nufi ko wani iri ba, a'a, mutum 10 daga cikin malaman Yahudawa, da abin a ce sun imani da ni, to lam yabqa ala wajhi al-ardi yahudiyyun illa amana bi, babu wani, ko kuma la amana bi kullu yahudiyyin ala wajhi al-ardi. Yace wallahi da duk ba Yahudin da a bisa wasu ƙasa da ya imani da ni. To idan ka diba tsaurin kan Yahudawa ya bace, mai faɗi tashin yau a ce ba Yahudi ya miƙa wuya gare shi, kaga ya dai wahal da kai ne. Babu wanda ya kowa iya wa'azu ya kira mutane cikin salo kyakkyawa irin Annabi alaihi salatu wassalam, amma yayi da awata, yayi da awata, yayi da sabo Abdullahi ibn Salam da yayi imani da shi. To idan ka diba waɗanda al'umma, ya za a kare da su? Illa mutane su yi ta kansu. Ma'al ilmi, sannan wannan girman kan nasu da suka yi da canza ayoyin Allah, ma'al ilmi, suna da ilimi ba bisa da jahilci ba. To lokacin da Ubangiji ya bayanin su, ardafahu, sai ya kuturna su bi awamihim, wato daga magarin su, jahilansu. Su ne al'awam, jam'u amiyyin al-mansubu ila al-jumhur, wanda aka jingina zuwa ga mafi yawa. Mafi yawa ba su da ilimi. To duk lokacin da aka ce awam, to ana nufin jahilai. To sai Ubangiji ya ambaci jahilansu bayan ya ambaci masu ilimin su, alladhina qalladuhum, waɗanda yake sun rataye na da malaman na Yahuda, ala zalika, akan girman kai da canza wato ayoyin Ubangiji. Li'anna 'ala al-alimi an ya'mala bima alima, li'anna an ya'mala, saboda haƙiƙa cewa lalle malami shi aiki bima alima, da abin da ya sani, to wajibun na 'ala al-alimi, Wajibi na akan masani. Lalle duk wanda ya sani wajibi na akai ne shi aiki. Don haka kenan malaman Yahudawa wajibin su na su yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam. Wa ala jahili an yatluba al-ilma, shi ko wajibi na akan jahili ya nemi ilimi. Ba wanda in aka yanke ma uzuri, malami dole shi aiki, jahili dole shi nemi sani. Don shi Abul Aswad Du'ali ya ce: ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu, halla li nafsika kana dhat ta'limu, tasifu ad-dawa'a lil-istiqami wa dhiddana kayma yasihha bihi wa anta saqimu, wa araka tuslihu bir-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu, la tanha an khuluqin wa ta'ti mislahu 'arun alayka idha fa'alta azimu, ibda' bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu, fa hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu. Ce ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu, ya kai wanga mutum mai faɗi da shi yana sanar da wani ne, halla li nafsika kana zat ta'limu, ai wannan koyarwa da abubuwan da kake faɗi da shi ayi kaza a bar kaza, ya kamata a ce da kanka sun fara. Ya za ka ce mutane su bari kai ka bari? Ya za a yi ce mutane su kai ka ƙi? Haba, bai dace ba. Tasifu dawa'a lil istiqami wa diddana, kana siffanta magani ga ma'abuci cuta, ma'abuci rama. Ko yaushe ka ce ga abin da za ka sha ka warke, ga abin da in ka kiyaye shi cuta ba za ta karu ba. Amma wa anta min as-saqi min ad-dawa'i adim, tasifu dawa'a lil istiqami wa diddana, amma kuma kai ga ka rasu daga shan magani, ba ka shan magani. Misa wa araka tuslihu bir rashadi uqulana abada, ina ganin ka kana ta faɗi tashi wajen shiryar da hankulan, amma wa anta min ar-rashadi adim, kai marashi kake daga shirya ta, baka aiki da ita. La tanha an khuluqin wa ta'ti mislahu, kada ka yi hani daga wata mummuna halayya kai ko ka zai kima irinta. Arun alayka idza fa'alta azim, arun azimun, aibi na mai girma gare ka idza fa'alta in kai wannan. Don haka ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha, ka fara da rayuwarka ka hane ta daga batatta. To idan ka yi wannan to shikenan, ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idan tahat anhu fa anta hakimu. Da rayuwarka ta fasu ta hannu daga wannan, to yanzu ana ce ma hakima. Fa hunaka yuqbalu, idan ka yi wannan canin ka to za a karɓi ma taqulu, abin da kake faɗi, wa yuqtada bil ilmi minka, kuma za a yi aiki da iliminka, kuma wayan fa'u ta'limu, sai iliminka shi amfanas. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Don haka wajibin malamai na su yi aiki, wajibin jahilai na su nemi sani. To lokacin da Ubangiji ya bayyanar da wannan, sai Ubangiji ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Ummiyuna, ummadawa, su ne jahilai. Wa minhum, sun tabbata daga cikin masu ilimi. Wato Yahudawa kenan kashi biyu na, akwai khawas akwai awam. Keɓantaccen su su ne malamai, game garin su su ne jahilai. Kowanne al'umma suna da wannan, babu al'ummar da bata da irin waɗannan, matuƙar an bata littafi. Waɗanda ake ce ma ummadawa la ya'lamuna alkitaba, gaba ɗaya ba su san abin da a cikin Attaura ba, suna karantawa ta'abbudan, amma ba su lura da abin da a cikin ta ba, su iya fassarawa balle luru haƙiƙani. Ko na muna da irin waɗannan. Ko kuma la ya'lamuna alkitab, bayani na ga wanda ake ce ma ummi, gaba ɗaya ba su san alkitab rubutu ba, kamar yadda za mu yi bayani. Illa amaniya, sai dai amaniya, suna gurace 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 gurace, ko suna ƙaryace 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 ƙaryace, ko kuma suna karantawa kawai amma ba su san ma'ana ba. Yana da fassara guda uku kamar yadda za mu yi bayani. Illa amaniya wa inhum, kai gaba ɗaya ba su zamo ba game da musun abin da suke musu na annabcin Annabi alaihi salatu wassalam, illa yadhunnun, face su mutane na waɗanda suka gina musun nan nasu akan zato. Shi ko inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zatun suka yi baba annabi na ba, sai suka ce baba annabi na ba. Kaga ba za a yi amfani da zato inda ake neman ilimi ba. To tahlilin wannan aya, Shehu Abdullahi ya ce wa minhum ummiyun, ay wa min al-yahudi ummiyun. Ummiyun ummadawa, awamun, wato ko awamu bi ghairi tanwinin, saboda yana da sigatu muntahal jumu'i la yansarifuna, illa dai mafi yawa ba za a kula ba saboda mimu duta a wurin.
To don haka ga shi ko wanda Allah ya sarifu ba a mai tanwini, ba a mai wasali ƙasa, sai in an raba shi ko an samu alif da lam. Don haka sai ka ce marartu bi awamma, haka za ka yi mai. Don hakan ga awamu bi ghairi tanwini, jahilai su ne awam, game gari kenan. Jahiluna, waɗanda yake jahilai na, la yutma'u, ba a tsammani, fi imanihim, game da imanin su, lima ghamarahum, saboda abin da yake ya lulluɓe su, min ad-dalali, na ɓata, wa taqalidi, da ratayuwa ga wasunsu. To wa minhum, akwai su daga cikin Yahudawa, akwai jahilai kammalalli waɗanda yake ba a tsammanin shirya gare su, saboda jahilai na na ɗai, sannan kuma muƙallidai na, sun rataya ga waɗanda yake kuma marasa imani na. Kamar yanzu misali a ce mutum na ya riƙe irin Zakzaky, a ce shi a jagora ne, ana tsammanin shirya rai? Ba a tsammani. Shi wanda a jagora ne mai son raina, ko da ya ga gaskiya ba zai iya binta ba, a ƙaddarta ya santa, to ba zai iya binta ba. Don haka ya za a yi na ƙasa da rai shirya? Ba zai shirya ba. To haka duk ɗalibin da yake ya yi intisabi ga mallami maras tsoron Allah, ba shi shirya, saboda mallami ne bai shirya, bai gwada mai gaskiya. La yutma'u fi imanihim lima ghamarahum. Ana cewa ghamara fulanan ash-shay'u idza alahu wa ghattahu wa satarahu. Abu ya lulluɓe ya zaburo sama ne, to sai a ce ghamarahu. Don haka jahilci da ɓata da taƙalidi ya lulluɓe su, da abin a suranta su, a suranta jahilci ya koma irin sutura. To in an ce ka nuna gudan su ba gwadi ne, saboda jahilcin ya mai kacokan ko ina ya lulluɓe shi, bai bar mai kawa ba. Wal ummiyu, abin da ake ce ma al ummiyu, huwa alladhi la yaktubu, wanda yake bashi rubutu, wa la yaqra'u, bashi karatu. Wai allazi la ya'rifu alkitabata wala alqira'a, wanda bai san karatu ba, bai san rubutu ba, to shi ake ce ma al-ummiyu. Mansubun ila al-ummi, an jingina shi na zuwa ga uwatai, ka annahu lam yantaqil an halin waladathu ummuhu fiha, kamar dai bai cira ta daga halin da mahaifiya ta haife shi cikin ta ba. Ko da uwa ta haife shi la yaktubu wa la yaqra'u, kuma gashi har ya girma la yaktubu wa la yaqra'u. An jingina shi zuwa ga uwa saboda al'ada ta mata ba su karatu, ba su rubutu, sai ba a jingina shi zuwa ga uba ne ba. Al'ada ko maza suna karatu, suna rubutu, to sai aka ce mai ummi. Wanda yake siffa ta kamala ga Annabi alaihi salatu wassalam, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, sannan alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wanda abba ummani. Idan dai an ce Annabi alaihi salatu wassalam la yaqra'u wa la yaktubu, kuma ya zo da Alqur'ani, to tabbas kenan Alqur'ani daga Allah yake, saboda ba a san makaranta ta yi ba, balantana a ce mallamin nan nashi ya koyeshe shi. Don shi Ubangiji ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Baka kasance kana karanta wani littafi gabani ne ba, sannan baka rubutu. Ashe da a ce kana karatu gabanin Qur'ani ya zo, ko kana da makarantar da kake koyon rubuce-rubuce, idan lartaba al-mubtilun, da kahirai sun samu damar da za su fake da ita su ce ga inda ka an so shi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Don hakan ga don shi aka ce wato mansubun na ila al-ummi ka annahu lam yantaqil an halin waladathu ummuhu fiha. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba, ba su san gaba ɗayan al-kitaba abin da a cikin at-taura ba. Ai ana nufin la ya'lamuna ma fil kitabi, abin da a cikin at-taura. Wannan lamu da aka sa ma al-kitab ta ta'arifi ta. Asali kitabun ya game kowane irin littafi, to sai aka sa mai al, to kuma ana magana kan Yahudawa, kaga kenan wani littafin su at-taura. Don haka la ya'lamuna, ba su san alkitaba abin da a cikin at-taura ba. Kamar in ana magana mu da mu aka ce ba mu san littafi ba, mu san Qur'ani ba kenan, saboda shine littafin mu. Don shi al-Imam al-Hariri cikin Mulhatul I'rab ya ce wa alatu tarifi alfa man yurid ta'rifa kabdin mubhamin qala al-kabid wa qala qaumun innaha lamu faqat idza aliful wasli mata tudraj saqat. In kana son abu na kira, ana son ka mai sai ma'arifa, samai alif da lam. Amma dai wasu malamai sun ce lamu ɗaita, idza aliful wasli mata tudraj saqat. Wannan shine zancen Sibawaihi.
Kamar yadda Imam Sayyidi ya ambata cikin Farida, al harfu ta'rifin wasibawaihi Allahu qad wa kulluhum alayhi. Don haka al harfu ta'rifin amma wasibawaihi qala Allahu qad la mudaita kuma wa kulluhum alayhi, dukkanin mallamai akan zancen Sibawaihi suke, wai ya hirin jari. Al harfu ta'rifin aw lam faqat fa namatun arafta qul fihi namat wa qad tuzadu laziman kallati wal ana wal ladina thumma allati والاضطرار كبنات الأوبري كذا وإبت النفس يا قيس السري وبعض الأعلام عليه دخل للمه ما قد كان عنه نكلا كالفضل والهارس والنعمان وذكر ذا وحذفه سيان إلى آخر الأبيات. Wannan shine zancen ɗan Maliki. La ya'lamuna alkitaba, ba su san abin da a cikin attaura ba, ai attaurata fa yakunu, balantana su kasance ala basiratin, akan lura. Ba sai ka san aya ga ma'anarta ba, sannan idan mallam ya ce ba haka take baka ce lalle ba haka na ba, ga yadda ake nufi. Amma baka sani ba, duk yadda malamai sun ga dama ba haka yadda aka ƙwallo da al'umma ba yau. Ko wani mallami ya fassara aya Allah da ya ga dama, su awamu baki su bi wanga, in fassararwa ne tafi daɗi ko da ba shi akan daidai ba, shi dai za a bi. Yana da kyau kowa ya faɗi tashi wajen sanin ma'anoni na littafin Allah, kuma a yi taƙalidi da malamai na gari. To shi na ya ce la ya'lamuna alkitaba ay at-taurata fa yakunu ala basiratin. An shahi nunu ta yakununa saboda jawabi na ga nafi da ya gabata, la ya'lamuna fa yakunu, wal jawabu bil fa'i wal wawi, can tun ga kuma an saba shi, kuma ga nafi ya gabata. Murwal wanha wa arid li habbihim tamanna warju kadhaka an-nafyu qad kamula, kaga an-nafyu. Ko kuma ka ce bayanun lil ummi, wannan jumla ta la ya'lamuna alkitaba, to bayani na ake yi ga wanda ake cewa ba ummadi. An ce wa minhum ummiyun, akwai ummadawa cikin su, to wai wa ake ce ma ba ummadi? Sai ka ce la ya'lamuna alkitab, waɗanda yake ba su san rubutu ba. To shi yasa ya ce au bayanun lil ummi, ai la ya'lamuna alkatba, ba su san rubutu ba. Ana cewa kataba yaktubu katban wa kitabatan wa kitaban, yana da masdari guda uku. Idan aka ce kataba, aka yi dibin cewa lalle yana ta'adiya, kataba fulanun alkitaba, wani ya rubuta littafi, to masdari ne sai a ce katban. Fa'alun maqisul mu'adda wal fu'ulu li ghayrihi siwa fi'li sautin wal fu'ala jala fa'lun, kataba yaktubu katban. Idan aka bibi akwai sana'a ta rubutu, to sai a ce kitabatan. Fa'alatun li khisalin wal fi'alata da' li hirfatin aw wilayatin wala tahila. Kataba yaktubu kitabatan, sana'a rubutu ya kai. Kitaban shine masmu'i. Ko kuma idan aka dibi an yi musharaka tsakanin mai rubutu da takarda, sai a ce kataba yukatibu kitaban wa mukatabatan. To sai aka amfani da wannan masdari, amma an ka wadatu daga malin kataba, sai a ce ikataba. Don haka waɗannan su aka jiyo ga Larabawa kenan. La ya'lamuna, ba su san alkitaba, jinsin rubutu ba, ba alta ta'arifi ba, gaba ɗaya ba su iya rubutun Larabci, ba su iya na boko, ba su iya na komi ba. Su ake ce ma ummiyun. Fa yutali'una, sai su yi mudala'a ta attaurata, attaura, su bincika su gano wani abu. Nan ana sa nunu ga wata nuska, amma kuma akwai nushat fa yudali'u, fa yudali'u at-taurata, kamar yadda ake fa yakunu la ya'lamuna al-kitaba fa yutali'u, sai aka yi jawabi da fa. To kuma ana iya bari nai sai zan an shaye fa hum yudali'una al-kitab, an wadatu wato daga jawabin can da fa, sai zan jumla ta mutala da aka shaye shine hum da yudali'una, su ne wato jawabin nafiyin da ya gabata. Illa amaniya, lalle ba su san komi ba, lakin sai dai amaniya, ƙaryace ƙaryace, akaziba, ƙaryace ƙaryace kawai suka sani, talaqauha, da ko su kansu caɓo su suka yi suka karɓo su min ru'asaihim, daga shugabanninsu, fa'tamaduha, sai suka dogara da su. Abinda ake ce mai i'tamada, ana cewa i'tamada usluban jadidan, ittakhadahu wa qasadahu wa wafaqahu. To shi ake nufi. Don haka sun riki abin da uwayen gidansu suka faɗa musu na ƙaryace ƙaryace, har yau an waye gari ba abin da suke bugun gaba da shi a addinin sun ba wannan ƙaryar ba. To shi amaniyu jam'u umniyati, jam'i na umniya. To umniya kuma Yana da ma'anoni da dama guda uku cikin Larabci. Sheikh Abdullahi ya ce bi ma'anar kazibi, ma'anar ƙarya. Mishi ya ce illa amaniya ay illa akaziba, ba san komi ba face ƙaryace ƙaryace. Wa minhu qawlu Uthman radiyallahu anhu. Daga cikin al'umniya bi ma'anar kazib aka samu zancen Usman ibn Affan, ya ce ma tamannaitu munzu aslamtu, ya ce ban taɓa yin ƙarya ba tun sa'ad da ni musulunta. Wanda ya ce haka in shi ana ya ce haka ina masu ayyukan da irin Usman, ya ce ma tamannaitu munzu aslamtu, ban taɓa yin ƙarya ba tun sa'ad da ni musulunta. To kaga ya ce ma tamannaitu, kaga idan aka diba lafzin tamanna kenan yana tuwa bi ma'ana kaziba, kazaba, yayi ƙarya. Aw bi ma'ana tilawati, kuma ana kawo tamanna bi ma'ana qara'a, yayi karatu. Wa minhu qawluhu ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Kaga ba mu aika wani manzo ko wani ba annabi ba gabanin kai illa idza tamanna, face idan yayi karatu alqa shaytanu fi umniyati, sai shaytan yayi fa'ita shi wajen jefa wani abu cikin karatun nashi. Amma fa yasahu Allahu ma yulqi shaytan, abin bai ma isuwa ga talikai, Allah na kulisi ya shahi wannan abin. Summa yuhkimu Allahu ayati, sai Allah shi kyautar da ayoyi ne. Wallahu alimun Hakim, Allah masanina ga duk wani abu da shaytan zai labewa ya jifa, kuma hakima mai hikima na duk ɗebe abin yake bai kaiwa ga talikai. Kaga idan muka diba idza tamanna, kaga aka ambaci tamanna qara'a idan yayi karatu. To kenan illa amaniya, ba su san komai ba face karantawa, ba su lura da ma'ana. To shine bi ma'anar tilawa, ay yaqra'una at-taurata, suna karanta at-taura, amma wala ya'rifuna ma'anaha, ba su san ma'anarta ba. Kaga ya daidai da zancen Allah madaukin sarki, masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Kana ɗauki da at-taura ba san abin da ta kumsa ba, to me bambancin ka da an tula majaki littafai? Babu bambanci, saboda ba ka sanin abin da ya haramta, ba ka sanin abin da ya haramta. To kenan kaga waccan aya tana gwadin suna karanta at-taura amma ba san abin da a ciki ba. Illa amaniya aw bi ma'anar taqdiri, ko kuma ma'anar kaddarci kaddarci, shi muke ce magulaci, muke ce magulaci gulaci. Ana cewa tamanna yayi guri, to Laraba na cewa qaddara yuqaddiru taqdira, ya shirya abubuwa cikin rai ne da yake sun su tabbato gare shi. To sai a ambaci wannan tamanna. Ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. Yace ala laita shababa, kai na gurace a ce samartaka da kurciya za su dawo. Fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. Kaga an ka ambaci laita tamanni ko da dun guri akai laital kawakib tarnuli fa anzimaha uquda marhim fama arda lakum kalimi. Kaga ya ce laital kawakib tarnuli, na dai gurace a ce taurari za su kusanto zuwa gare ni. To abin da ake ce ma tamanni shine wato mutum shi ɗarsa wani abu cikin rai ne, shi so shi kasance zuwa gare shi, amma abin ba zai yi ba. Wa huwa allazi yuhibbu al-insanu an yahdutha shay'un walakin hudusuhu mustahil aw kal mustahil. Mutum ya sa wani abu cikin rai ne, abin nan da ya kuranta cikin rai ne, in ma ya zan bai samuwa gaba ɗaya, ko ya zan yana iya samuwa amma da kyat. To kaga idan lam yahdus wa lam yakuna lahu wujud. Idan an ce bai samu ba sannan kuma bai samuwa, to ashe ka diba kamar ƙaryata ya dace da kenan cewar su wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, sai Ubangiji ce tilka amaniyu. Kaga wannan gurace gurace na nasu. Ashe kaga illa amaniya face kaddarce kaddarce da suka sa cikin ransu. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Allah ya ce wa hum yatluna al kitab. Kaga suna karatun littafi yayi, amma suna da wasu gurace gurace. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim fallahu yahkum bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Kaga idan ka diba suna karantawa amma ba su san ma'ana ta ba, suna da wasu gurace gurace. Wa qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce mu an masoyan Allah, mu a ƴaƴan Allah. Kaga wannan zance na qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum.
To bisa shi kai muku azaba in kun ce haka. Abinda yake cikin Attaura, ya ahibba'i wa abna'a rusuli, sai suka shahi rusuli, sai suka ce wa abna'i, abna'a rusuli, lalle ƴaƴan manzannin Allah na, kabila ta mai girma, suna da matsayi ga Allah, amma dai bal antum basharun mimman khalaq, lakum ma alaihim, duk abin da ya tabbatar masarauta da kai, lakum ma lahum, kuma wa alaikum ma alaihim. Duk abin da za a yi musu na azaba in sun saba, za a yi muku ku Yahudawa. Sannan duk abin da za a yi muku na rahama kuma saura idan sun kai, su ma za su samu. To shi na yake nufi, ya ce yakan yi zan bi ma'anar taqdiri, ay ma yuqaddirunahu, abin da suke kaddartawa cikin rayukansu, takharrusan, dunkire kawai na ƙarya, anna aba'ahum, cewa ubanninsu, yashfa'una lahum, za su cece su. Wannan ƙarya ta banza. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab, man ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira, wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. Lallai al'amari ba haka yake ba. Gurace guracen ku Yahudawa, wai ku za ku shiga aljanna kowa bai shiga, ko ku ƴaƴan Allah kuke, masoya ne kuke keɓantacci, ba haka al'amari yake ba. Kuma ku Larabawa, abin da kuke ɗauka na cewa lallai in an mutu shikenan ba a dawowa, laysa bi amaniyikum wala amani ahlul kitab, ko idan an mutu ba a yi muku komai, ko kuma azaba ƴan kwanuka na. A'a, man ya'mal su'an yujza bihi, ko aikata mummunan aiki za a saka mai da shi, kuma wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira, ba zai samu mai taimako ba, ba zai samu mataimaki ba, ba zai samu majibinci al'amari ba koma bayan Allah. Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa, ko yi aiki na gari, sawa'un namiji na ko mace na, to shikenan, wa huwa mu'min, kuma alhali yana mu'mini, fa ulaika, lalle waɗanda ka gani za a shigar da su aljanna, kuma wala yuzlamuna nakira, ba za a cutar da su ko da digon da bisa gaban guntsun dabino ba. Shine annuqra. Salasun fin nawati musammayatun, fa qitmirul lifafatu hal haqiru, wa ma fi shiqqiha yud'a fatilan, wa nuqratu dhahriha fa hiya naqiru. Dan digon nan na saman dabino, to ko shi ba za a tauye musu ba. Alfatil, ko da ko wannan ijjela da a cikin tsakanin wannan, wa ma fi shiqqiha yud'a fatilan, dan zarin nan shi ko alƙitmir, wannan fata fara wadda wata tana tasowa tare da dabino, wannan yana, to ba za a yi tauye musu ala ayi halin ba. Ko yi aiki na gari dan aljanna na, kuma ba za a tauye mai duk aikin da yana alkhairi ba, komai karanci ne. To shine bi ma'anar taqdir ma yuqaddirunahu takharrusan anna aba'ahum yashfa'una lahum wa nahwu dhalik. Da irin wannan, kamar ayoyin da muka gabatar na ce wasu ƴaƴan Allah na, masoyan Allah na, Yahudawa ba su akan komi kamar yadda Nasara ke cewa, Nasara ba su akan komi kamar yadda Yahudawa ke cewa. Al'amari ba haka yake ba. Wal istisna'u, wannan istisna ya ce illa amaniya munqati'un, wato abin da aka ambata baya bai cikin abin da ya gabata. Al-amaniyu laysa min jinsil ilmi, shine al-mustasna. Wato idan aka istisna'i, ma kana al-mustasna min jinsil mustasna minhu yusamma muttasila. In nace qamal qaumu, duk mutane sun miƙe, illa Zaidan, bancin Zaidu. Zaidu min al-qaumi, na'am, mutum na Zaidu ko? Don haka ga istisna'i na muttasili. Sai nace qamal qaumu illa himaran, mutane sun tashi bancin jaki, jaki bai ciki. Don hakan ga ƙarya ana ce mata ilimi, guri ana ce mai ilimi, karatu ɗai ana ce mai ilimi. Kaga shi al-istisna munqati'un, la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya. Don haka abin da aka toge bai cikin abin da ya gabata. To li anna al-amaniya, saboda al-amaniya alal kulli, akan duk tafsiran ga uku, bi ma'anar kadhib wa bi ma'anar qira'a, sannan wa bi ma'anar tamanni, at-taqdir kenan. To dukkan su laysat min jinsil ilmi, ba wanda a cikin jinsin ilimi. Don haka al'ummiya daban, al'ilmu daban. Wa in hum, sannan ma hum, ba su zamo ba su Yahudawa, fi jahali nubuwatin nabi, amma jahilansu, wa gairihi, da wani ne, duka ba su zamo ba, mimma yakzibuna, wato daga ƙaryace ƙaryacen su duka, illa yazunnun, illa hum, face su qaumun yazunnuna, face mutane na masu zato, zannan, zato, wala ilma lahum, babu ilimi gare su.
Su jahilansu sun mallamansu suna da ilimi kammalalle, suna musanyawa na da gangan. Su ko jahilai suna musanyawa na an zannin la an ilimi. Ba wal iyazu billahi, bisa ga jahilci. To shine fi jahili nubuwatin nabi wa ghairihi mimma yakdhibuna illa yadhunnuna dhannan wala ilma lahum. Akwai lokaci ko? Lokaci ya ne ko? To insha Allah wannan za mu tsaya da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafi mana shi cikin zukatanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan 7, shekara ta 1441 da 42 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 17 ga watan 2, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ci gaba da karatun littafin Minanul Mannan, da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi. A Shehu Abdullahi can ya ce ma'ajtina bil lagwi, lalle yana daga cikin shu'abul iman mutum ya nisanci abin da ake ce ma allahu. Mun yi bayanin cewa allahu wato suna na wanda yake jami'i, ya tara abubuwa da dama ƙarƙashi ne. Mun yi bayanin ƙarya, mun yi bayanin giba da sauran abubuwan da suka biyo daga baya. To wa min al-lagwi al-mira'u, jayayya da gardama tana daga cikin allahu, kuma yana da kyau a ce a nisance ta. Abinda ake ce ma al-mira'u ta'anun fi kalamil ghairi, kai suka cikin maganar waninka, bi izhari khalalin fihi, ta hanyar bayyanar da wani gibi cikin magana ta yi. Min gairi an yarta bi bihi garabun, babu wata buƙata, wata manufa da ta kullu cikin musanya zance ne da kai, sai wata haƙir, in ba walakantawa ba gare shi. To wannan shi ake ce majayayya. Mutum na faɗi ka ce abin nan ba haka yake ba, abin da kake son ka gwadi bai da kammalallen ilimi kan abin nan, ko kuma abin gaba ɗaya ba haka yake ba, ko ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu. To shi ake ce ma almira'u. Wa zalika manhiyun anhu, kuma wannan an yi hani game da shi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tumari akhaka, kada ka yi jayayya da dan uwanka, ka kama gardama. Wa qala alaihi salam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce zarul mira'a, ku bar gardandami, fa innahu la tufhamu hikmatuhu. Abinda ash'ani ba a lura hikimar da a cikin jayayya. Kai ba ka yadda, shi bai yadda, in kallo na kallon kuwa waye. To me fa'ida da a ciki? Wala tu'manu fitnatuhu, kuma ba a amince ma fitinar jayayya. Sannu sannu zaka ji baka so ne ya ji bai son ka. Duk lokacin da musu yayi yawa tsakanin al'umma, to za ka kiyayya ta yawa. Al-Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi. Wa qala alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka al-mira'a, duk wanda yake ya bar jayayya, wa huwa muhiqqun, kuma yana da gaskiya tai, kaji ya wadi ka san in kan musanya mai kuma ƙara musanyawa zai, sai kai yi shiru. To buniya lahu baitun, za a gina mai lalle gida fi a'lal jannati, can saman aljanna, wuri babba za a bashi. Allah ka cishe mu. Wa man taraka al-mira'a, wanda ya bar jayayya, wa huwa mubtilun, shi ko bai da gaskiya, amma da abin ya musun yana kila zai iya kare mai gaskiya su yi ta jayayya, ko kuma ya zama to ya bakanta mai rai kawai, ko da bai kasai ba, ya barta saboda Allah dai. To buniya, lalle za a gina baitun, shi ma gida wala ku gare shi, za a mai daki, amma fi rabadil janna, nan kewayen aljanna, ba sama za a kai shi, ba sama za a kai shi tunda kaga bai da gaskiya ko mai gaskiya ya bar abu ya hewa ya ko shi wanda babu ya bari, tunda ko ya ba nasara zai samu ba. Wa man an fito shi. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, tace qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma ahida ilayya rabbi wa nahani anhu ba'da ibadati al-awthani wa shurbi al-khamri mulahatar rijali. Lalle mulahatur rijal, inna awwala, haqiqa harkun, ma ahida ilayya rabbi, abin da Ubangiji na ya min alƙawari da shi, wani hani ya hane ni anhu game da shi, ba'da ibadatil awsan, ban ya ce kar in yadda in bauta magumuka, wa shurbil khamri, ban ya ce kar in yadda in sha giya. To mulahatu rijal, zagegeniya, ayi ta gardan dami da mutane. Allah ya ce min kar in yi wannan.
Fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Lalle khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka kauda kai daga wawaye. Wa qala aidan, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma dalla qaumun, lalle mutane ba su taɓa bacewa ba da an hadahumullahu ta'ala, bayan Ubangiji ya shiryar da su, illa utul jadala, face an ba su gardan dami da jayayya. Wa qala Amr ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi ya ce man ja'ala dinahu, duk wanda yake ya sanya addini ne urdatan kambu lil khusumati ga jayayya, kawai jayayya addini ne kawai, ya hardace hadisi, ya hardace ayoyi, kullun da ya zauna ne cikin majalisa kama hitina kawai shine garan ne, to aksara tanaqul, zai kama cirata, kullum bai da alƙibla, kullum bai da alƙibla, saboda shi kai ne zai kama jiɗa bisa ga abin da yake akai ne. In ya samu wani dalili da wata gardama wadda zai yi samu rinjaya hujja wajen gardama, sai ya cira ta ga ya bar wannan, ya cira ta zuwa ga wannan, haka zai kama ya shiƙari. Wakila ma dalla qaumun ba'da iz hadahum Allah illa bil jadal. Mutane ba su taɓa cewa bayan Allah ya shirya da su sai ta hanyar husuma. Da kaga an fara gardan dani ana hitintinu tsakanin mallamai suna musanya ma juna, to halaka al'umma za su yi. Babu jayayya cikin addini. An yi sahabbai ga sunan dukkanin su masana addini na, amma babu giciciniya. An yi tabi'ai mallamai na, babu waɗannan. Ga sunan su al-Imam Malik, mazahib guda huɗu, amma al-Imam Shafi'i sai da ya taho ya ce na hardace mu ga al-Imam Malik bai ma sani wallahi yadda ka hardace ta. Haka ya ce mai ba su yi gardama ba su yi jayayya ba. Yace to kada ka bice wanga hasken naka da sabon Allah. Al-Imam Shafi'i dalibi na al-Imam Malik, amma sai ka ga dan Malikiya dan Shafi'iyya ba a ga maciji. Wal iyazu billahi. Mallamai fa da mabiyansu, to auna ga zaune gari banza kenan. In ka ga wani na jayayya na gardama, kai mallan ka ce mai mi, tunda kun kowa yanta ga ta nan, in wanga mallam ya hau sifi ya hau teburin wa'azi ya walwale mu wancan, in wanga ya hau ya walwale mu wancan. Su shirya kafin su shirya su. Wa qala Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi ya ce laysa hadha al-jidalu min ad-din fi shay'in. Wannan husumomi da kuka da jayayya ba su komi, ba su da wani matsayi cikin addini, ba wani abu na ba. Da suna da wani matsayi, wallahi da sahabbai ba mu samu mutum guda da ɗan uwa ne suna da haɗin kai ba, saboda kowane su ya fahimci addini hakikanin fahimta. Sannan babu mai fahimci wani abu face ɗan uwa ne ya rushe shi abin nan nauyi ya hinaka, face wannan ya sauka ya bin ɗan uwa ne. Inda kuma kowane suna da hakikani cewa abin da yake shine sawa, kuma kowa zai riƙe nashi, babu su jayayya tsakanin su. Haka tabi'ai sun kai rayuwa, haka ake, haka ake, haka ake. Amma yau haka muke cikin ƙungiya guda saɓani ya haihu ko. To ya ce don hakan ga jidali ba wani abu na bai da wani matsayi cikin addini, illa dai azan ka bambanta shi da jidali wajen billati hi ahsan, wajen haɗin gaskiya ko bayyana ta, ba irin namu na yau ba yanzu. Mahiya husumomin da aka yi saɓani na na mazhaba ko na aƙida, wanda abin da nake akai ne kana da dalili ka sani, abin da nake akai ne ina da dalili ka sani, amma in to in roshe naka ka zo ka roshe nawa. Wa ka iya roshe mazhaban Malikiya? Wa ka iya roshe Shafi'iyya? Wa ka iya roshe Hanafiya? Wa zai roshe Hanbaliya? Ayyuwa. To ashe in ka ga wani ya aikatar da abin da yake cikin ƙarƙashin mazhabar Shafi'iyya, ka hankura ka ƙyale shi. Amma mai son bayani cikakke ya diba Ihya Sunna tun farko. Shekuna Usmanu tagammadahu Allah bi rahmatihi ya bayani cikakke, in ka karanta wannan baka jayayya. Wa qala aidan al-Imam Malik ya ce al-mira'u yuqsil qulub, jayayya na bushe zukata, wa yurisu bagha'in, kuma yana gadar da ƙeta zuci. Zaka ji baka son mutum ko da bai san kai baka son ne, saboda ɗai abin da yake akai ne ya saba mu wanda naka kake akai. Ga mu alƙiblan mu guda. Wa qala Luqmanu li ibnihi la tujadil ulama'a. Luqmanu ya ce ma ɗani kada ka yi jayayya da malamai, fa yanqutu, sai su kyankyame ka. Wato kada ka yi jayayya yake nufi ala ayi halin, saboda za ta sa wanda kake gardama da shi zai zan bai son ka. Wa qala Bilal ibn Sa'd ya ce idza ra'aita ar-rajula, idan ka samu mutum ka gane shi lajujan, mai yawan husuma, mumariyan, mai yawan gardama, mu'jiban bi ra'ayihi, mai ra'ayin riƙau ga lura tai, kowa bai ji sai, to faqad tammat khasaratuhu, khasarati ta kammala. Ibnu Abi Laila ya ce la umari sahibi, ya ce ni ban jayayya da abokina wallahi.
An ka ce dummi ya ce fa imma an ukazzibahu wa imma an uhbibahu, ɗaya biyu, in samu nasara in ƙaryata shi ko kuma in husata shi. To mi a fa'idar yau abokinka a ce kullum in ma ka ƙaryata shi ko ka husata shi, mi a cikin wannan zamantakewa? Abu Darda ya ce kafa bika isman Allah ta zala mumariya, ya zan baka kushe ba kullum cikin jayayya kake, ya ishe ka zunubi. Wa qala Umar radiyallahu anhu, ya ce la tata'allami al-ilma li thalathi, kada ka yarda ka nemi ilimi saboda abubuwa uku. Wala tatrukhu, kada ka kuma bar neman ilimi li salasin saboda abu uku. Yace na dai la tata'allamu, kada ka nemo ilimi li tumariya bihi, don ka kama jayayya da shi, ka haɗa cikin ayoyinka da hadisanka. In ka ga kuma wani babban malami can shiru za ka yi ka zan kamar kurma, don kila ko nasi ba ka yi aza daidai, amma kuma sai ka taho da ka shiga cikin abokan ka wanda san musu yawan ilimin ka, kai ta tozarta su, kai ta gardama da su, kai ta jayayya da su, wai kai na ka harci hadisi, ka harci aya, sai ya zan sila gare ka ta shiga wuta. Wala litubahiya bihi, kada ka nemi ilimi domin ka yi bugun gaba da ruhu da ilimi. Alaji kan mallah kan gane ka ana mutunta ka ana mi wai dun ai ma haka, baka da komi. Kuma in mutane suna gane girma ma kada su ba su baka shi, walakanta ka za su ka kai biyu babu. Ridan nasi ghayatun la tudrak wa ridan lahi ghayatun la tutrak, fatruk ma la yudrak wa tlub ma la yutrak. Maka ba a cimma mutane, ka nemi yarda Allah ta hima. Wala li tura iya bihi, kada ka nemi ilimi don ka kama riya da shi, kakkai wannan. Wala tatruku, kada ka ji an ce haka kai kuma ce baka ma da ilimi, to kakka bar shi haya'an min talabihi, dun jin kunyar neman ilimi. A ce ga ka can riƙe da littafi. Sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya shekara 40 sannan aka fara faɗa mai karatu. To shekara kana wasu sahabbai manya manya suna da shekara 50, wasu na da 60, ko da wahayi ya fara sauka sun ga to ana koya musu Fatiha. Kai ko wani haka yanzu ka wuce nan. A babu girma ga ilimi. Ai ba a girma jan da kuɗi ko tsoho ka gani kamar ya mutu, amma ya buɗe ya kasa ya tsare. To ilimi ma kakkabe neman ilimi don jin kunya. Wala zahadatan fihi, ko kyama, ka ji wani neman kyama ilimi haka ka jingina ka cikin ma'abuta ilimi. Don ana jin musu ga sunan mallamai na Allah ƙauyawa ba su waye ba. Kakkai wannan, ka nemi ilimi a ce maka ba ƙauye, za su san cewa wanda abba ƙauye idan jalal uba, idan kura ta yayi. Wala ridan bil jahli minhu, kuma kada ka ce baka neman ilimi kana mai yarda da jahilci akan ilimi. Ka ce kai yawa babu ruwanka, baka zuwa makaranta, baka ni baka ni. A'a, idan ka halarci makaranta ka saurara daga ran ka zama neman ilimi, shikenan. Buɗe littafi wani abu na daban. Sahabbai ba su da littafi, zuwa su kai Annabi alaihi salatu wassalam shi ka faɗa musu karatu, su tashi da rabonsu, wasu har da shi duka, wasu har da shi rabi, kowa ya samu nashi rabo. Ba ɗaukar littafi ake nufi wai kana mai neman ilimi ba, a'a, zuwa makaranta shine neman ilimi. Wa qala Isa alaihi salam, Isa amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man kasura kazibuhu, duk wanda ƙarya ta yawaita, to zahaba jamaluhu, kyawu ne zai gushi, zai tafi. Wa man la har rijal, wanda ya kama gardan dan yana zagegeniya da mutane, saqatat muru'atuhu, kwarjini ne da muru'a ta za ta faɗi. Wa man kasura hammuhu, duk wanda bakin ciki da damuwa ta yawaita, saquma jismu ko saqima, yana da luga biyu, saquma jismu, jiki ne zai kama rashin lafiya. Da ka sa burace burace na hitina cikin rayuwarka da hitintinu, to kullum baka lafiya. Yanzu ana cewa hawan jini ya kama ka, ko da ko ka kowa wadata. Wa man sa'a khuluquhu, duk wanda kuma halayya ta lalace, bai da halaye na gari, to azaba nafsahu, ya azabta kai ne, saboda kullun cikin wahala yake. In ya shigo kyamar ya kai mutane su gane su kyamar gani ne su kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takfiru kulli liha'i, abin da to amma maganin dai duk waɗanda abubuwa da an ka faɗi, to rak'atani, ka samu raka'a biyu kai, in kai guda daga cikin su ka tashi kai na filfili. Wannan shine kafara ta, saboda ka ɓanna mai ya ɓanna ma ko kun cuci juna, to ko kuma ku nemi gafara Allah gaba ɗaya, ba irin giba na ba ko. To abin da an magani ne, in kana son ya zan jayayya ba za ka yawaita ta ba, to ka karya duk abin da ke motsar da gardama cikin ka. Abin da ke motsar da gardama, kana son ka bayyana da kahi wanga, to sai ka ɓoye ga ranka, ka kudurta cewa ba ka son ka gwada kahi shi.
To gardama na tawa shikenan ka kare wannan. An yi riwaya daga Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, yace ma Dawudu Da'i, wai lima asartal inziwa a dun mi wai ka zaɓi kai dai ka takura ka koma gida kai dai, ba ka sun zama cikin mutane. Kala yace li ujahida nafsi, ina son in yi jihadin rayuwata. Shi yasa bi tarkil jidali, ta hanyar barin jayayya. Na ga ina cikin mutane husuma ta yawa. Yanzu ana gani ka ce baka kyalewa, yanzu ana yi ka gani ka ce baka kyalewa. Faqala yace to abinda zan faɗa maka, uhudur al majlisa, ka halarci majalisin ka zan zuwa makaranta, wastami' ma yuqal, ka saurari duk abin da ake cewa. Ka zo makaranta ta, ka zo ta wani, ka zan ka shiga cikin al'umma, amma ka saurari abin da ake cewa, wala ta takallam, ka ce kala kai kuma. Kala sai Dawudu Tsa'i ya ce fa fa'altu zalik, sai ni hakan gada Abu Hanifa ya ce min. Fa ma ra'aytu mujahadatan, ban taba ganin mujahada ba ashadda wanda an mahi tsanani alayya akai na min halar da zama cikin mutane. Saboda dole sai kaga ana saba ma ya fi ƙirga, kuma an ce kai shiru, amma ka laɓe ko abokin gardama babu, ai ba kai wani ƙoƙari ba. Dama dama ɗaya tare ya ka zauna ka kama gardama shi kuma inda in ka zauna cikin su ba ka iya shiru, to ga ka laɓe. To kaga kenan yayi daidai da wato wancan hadisi da muka faɗo baya. Don shi li'anna man sami al-khata'a, wanda ya ji kuskure min ghairihi daga wani ne, kuma wa huwa qadirun ala kashfi, yana da iko akan kuren wannan kuskure, to ya asu alaihi sabu, za a ga yana da shi hankuri inda zalik gun wannan. Wani zalik, saboda wannan qala sallallahu alaihi wasallam, man taraka al-mira'a wa huwa muhiqqun, wanda ya bar jayayya kuma yana da abin da zai iya cewa. Suna nan suna ta karatun jarida, labarin BBC ba na iya gaba kai ne, kana faɗi kila baka ida ganin sauran kalmomi ba, sai wani ce wallahi ba haka an kace ba, kaza an kace, me kai haka ka cutar sai ka cutu. Da ko su din shin yadda abin yake sun ka rubuta wani gardama. In aya ya karanta ba daidai ba, ka tunatar sai ko ita, ba gardama ba a kama ba. Banallahu lahu baitan fi a'la aljanna, Allah zai gina mai gida daki can cikin sama aljanna. Li shiddati zalik, saboda wuya garai irin wannan abin ka sani ka ƙyale ala nafsi akan rayuwa. Don haka da mafi yawan inda kake ganin ana samun waɗannan hitintinu fil mazahibi wal aqaid, masail mazhabobi da aqidodi. Mafi yawa an faɗi abin da ba shi azancin mazhabarka ba, ya isa gardama. Aqidarka ga abin da kake akai an saba mata a kama gardama. Yana da yawa cikin irin wannan. Fa innal mira'a, jayayya tab'un ɗabi'a ta, wa dab'u amlaku, ɗabi'a ko ita ce mafi mallaka, don inda ta gara mata ka janka. Fa idza dhanna anna lahu sawaban, idan mutum ya zaton cewa yana da lada, ishtadda alaihi hirsuhu, za ga kwaɗayi ya tsananta gare shi, wa taqa wana tabu wa shar'u alaihi, za ga ɗabi'a da shari'a za su taimaka mai akan hakan, sai ya zabura zuwa gani, sai ya zabura zuwa ga musanyawa. At-taqwa wa shar'u wa zalika khata'un. To don kana da gaskiya can kai ko ina za ka yi, ko don ka ga abin ka ya dace da shari'a, in ka faɗa mai to musanyawa ya kahirta, ba ko ina ake magana ba. Khata'un mahdun, bal yanbaghi lil insani an yakuffa lisanahu. Yana da kyau dai ya kamata ga mutum shi kame harshe ne an ahlil qiblati, daga waɗanda kasan lalle ma'abuta alqibla, wato musulmi na. Wa idza ra'a, idan ya ga mubtadi'an dan bid'a, to talattafa fi nushihi, shi sannu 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 wajen mai nasiha, fi khalwatin kuma ke bance jashi gehe, la bi dariqil jidal, ba irin godabin a kama husuma ba. Fa innal jidala, in kama jayayya da shi, yukhayyilu ilayhi annaha hilatun min, zai ga cewa wata dubara ta ne haka son kai mai, ka yi shi iyawa fitar bisa ka rikita shi, ka yi shi harshe, ka yi shi fasaha. Wa anna zalika san'atu, zai ce kai wallahi Allah dubaru da waɗanda dalilai wani aiki na wanda yake ya qadirul mujadiluna min ahli mazhabihi ala amsalha, ko waɗanda yake bisa ga ra'ayin suna iya kawo hujjoji su ma su tashi ka, sai ce bai yarda. Amma in ka ja shi gehe cikin hankali, cikin ruwan sanyi, sai ka ga ya gamsu. Law aradu da abin sunna kaga fatastamirru bid'atu fi qalbihi, sai mummunan aiki ne ya doge ya dawo cikin zuciya ce, bil jidal wata ta'akkad, wajen husuma, kuma wannan bid'ancin da sauran abubuwan da ke yi sai su karfafu cikin rayuwa ta yi, saboda yana ganin ƙoƙarin ma zai ya za a iya samu dalilai masu taimakon mazhaba ta yi.
Da abin da yake akai ne na ra'ayuka ne. To don haka ga wannan ba shi da kyawu. Fa in Arafa, idan ya san annan nusa cewa nasiha la yanfa'u, ba ta amfani, to ishtagala bi nafsihi, ya shagaltu kawai da abin da ya sha mai kai wata rakahu ya bar wannan. Nan za mu tsaya saboda duba da lokaci, da fasa abin da muka faɗa dai Allah shi karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi ya yi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.